Wato malam, kar ka yaudari kanka, a garin nan babu wata mace mai zaman kanta da za a kama a hukunta ta. Mu mun riga mun gane yanda al'amarin yake. Ba wata mace mai zaman kanta, duk mace mai zaman kanta a garin nan, ko in ce a ƙasar nan, to tana da ɗaurin gindi da ba za ta karɓi hukunci ba in dai akan wannan abin take ne, sai dai ko in ta taɓo wani wanda ya fita wannan gatan. Amma ina gaya ma malam, kai dai ɗan comedy, ɗan barkwanci, ɗan wasa da dariya, in ka shiga ka wuce gona da iyaka a iya kama ka a ɗaure ka tunda kai namiji ne. Amma mace fasika tantiriya karuwa, ba ɗan sandan da zai kama ta. In ma an kama ta, to in ta yi wuta ta 24 hours. Ka san dalili? Ai an ya ba mu misali a garin nan. Idan fa aka kama irin wannan matan fa fasikai fa, masu yawo a gari, masu yawon hotel, za ka yi mamaki in ka je ka ga manyan mutanen da suke zuwa belin su, ƙoƙarin fitar da su. Da kuma wannan wanda suke ba sa jin kunya ne suna iya zuwa. Da za a gaya ma masu bugo DPO waya, ko kuma duk wanda kes ɗin yake hannunsa, da zai gaya ma da manyan da yake waya a sake ta. To da za ka yi mamakin cewa ashe ma yaudarar kanka kake yi da kake tunanin hukuma ta hana wa'annan yaran abin da suke yi. Muna cikin waɗanda muke yaudarar kanmu, ni ina ciki. Domin ina ta kallon gazawar irin Hizba da sauran hukumomi da malaman addini da ya kamata su tsawatar da akan abubuwan da ake, wanda su suke janyo masifu. To amma kullum 'yar manuniya tana ƙara nuna cewa irin hukumar Hizba ɗin abu ne da babu yadda ta iya da shi. Wataƙila ita kanta hukumar 'yan sanda ɗin abu ne da babu yadda ta iya da shi, tunda ita ma tana da na sama, tana da karɓar umarni, tana da manya. Su kan balle kuma malaman addini wanda iyakacinsu kawai su faɗa bayan da suka iya da wa'ancan. To amma dai a nan abin da nake so su wa'yancan matan in gaya musu in sun ji da masu tsaya musu ɗin, magana ce guda biyu. Kai da ka tsaya wa ɓarna, wato kai ka yi at-ta'awun alal ismi wal udwan wanda Allah ya hana. Ubangiji ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan abin da yake biyayya ce da ɗa'a da tsoron Allah, ku taimaki juna a nan. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, amma kar ku taimaki juna akan duk abin da yake ɓarna ne da ƙetare iyaka da wuce gona da iri, kar ku yi haka. To wannan shi yake tabbatar da cewa yanzu na farkon ya yi wahala. Kana aikin alkhairi a taimake ka, a ƙarfafe ka, a baka duk gudunmawar da kake buƙata don ɗabbaka wannan aikin alkhairin, wannan ya yi wahala. Shi kuma shi Allah ya ce a yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Na biyun kuma ya yi sauƙi yanzu, shine wala ta'awanu alal ismi wal udwan, shi kuma Allah hana waye, ya ce kar ku taimaki juna akan duk abin da yake zunubi ne, ƙetare iyakar Allah ce, ta'addanci ne, ba daidai ba ne ba, kar ku taimaki juna akan wannan. Wani ya zo iya neman wani guri da ake saban Allah, wanda ka san saban Allah ne, ya rasa gurin, iya kawai ka ce da Allah ina zan bi in je guri kaza, sai ka ce ba za a gaya ma ba, ko ka ce baka sani ba. Ka kwatanta miki kawai ka ce ga gurin can, ai wata gudunmawa ka bashi, Allah ya hana. Ka gane ko? Ba wannan iya tana min da wani da ya zo ya ce mana da Allah wani maulidi ake yi, a ina ake yi? Sai muka rasa me za mu ga, mu ba mu da ra'ayin maulidi. Shi kuma iya da ra'ayin maulidi, bawan Allah. Kuma mu ce ba mu sani ba, mun ma ƙarya. Sai muka ƙi magana. Sai ce ma da Allah a ina ake yin maulidi, a ina ake maulidin nan? Sai muka ƙi magana. Can da ya ƙarshe sai ta yi ko kuma dai maƙiya annabin ne kawai sai ta yi. To wato abin nufi dai duk abin da yake ba kai a gurinka ba daidai ba ne kaka taimaki mutum ko da wace irin gudunmawa. To su masu Ɗaurewa wannan yaran gindi. Na farko dai ka sani cewa za su haifi 'ya'ya in ma ba su haifa ba, kuma duk abin da kai, musamman ma azina dainun, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga sakamako. Na biyu, rayuwarka ba za ta yi albarka ba da kai da zuri'arka, domin Allah ya baka dama, amma ka yi amfani da damar domin yi wa Allah ta'addanci. Akwai butulci, ko mutum ne ya baka wata dama, ka yi amfani da wannan damar ka dawo da martani ka rasa wanda za ka cuta sai shi. Ai ka ga wannan ba a gama lafiya, balle Ubangijinka. Ba za a gama lafiya a wannan tafarkin ba. Sannan akwai mutuwa, za a zo a yi ma hisabi, dan kar ka damu da kana yin abubuwan amma ana ƙara ma kuɗi, ana ƙara ma matsayi a gurin aiki, kasuwa tana buɗewa. Wannan istidraji ne da Allah yake cewa sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Za mu kama su ta inda ba sa zato. Gidanka da ya ƙi zama lafiya, ‘ya'yanka da suka ƙi shiryuwa, hankalinka da ya ƙi kwanciya, buƙatarka ta ƙi biya, ga kuma wadatar, ka sani iya daga cikin kamun da Allah yake wa mutum ta inda baya zato. Kuma akwai mutuwa da za a zo a hisabi, duk da mutane in ka ne musu maganar hisabi, tunda suna ganin ba yau ba ne, ba gobe ba ne, ba jibi ba ne, wannan bai fiye ɗaga musu hankali ba. Amma dai abin da kowa ya sani ne cewa wato kaman yau ne. Dan Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Ma'arij cewa innahum yarawnahu ba'ida, su mutane suna ganin wancan wunin a nesa, wato wunin alƙiyama kenan. Wa narahu qariba, Allah ya ce amma mu muna ganin shi a kurkusa ne kaman yau. Saboda haka ɗan uwa fa za a je wannan ranar me za ta zo, akwai wannan ranar za ta zo, wato ranar da jariri yake yin furfura, ko kuma ƙaramin yaro yake yin furfura saboda tashin hankali da firgici. Lallai wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai kuma su matan, ba wani abu mai daɗi a rayuwar mace kamar aure. Duk macen da ta samu kanta a jarabawa ba ta gidan miji, kuma ya zama ta bi wani layi wanda miji na gari ma ba zai ganta ya ce zai aure ta ba. To na farko ta sani wannan zangonta ƙarami ne, in dai ke mace ce zangonki ƙarami ne. Mace za ka gani 'yar shekara 17, 18, amma idan yaro ya je gurinta ɗan shekara 19, ka ga fa ya girme ta, amma tana fitowa za ta ce wannan ai ya mata yaro. Ka ga da kanki za ki gane cewa ashe ke rayuwarki ba ta da tsayi, tunda kina 'yar 17, amma kika kalli yaro ƙarami ɗan shekara 20 kika ga ya miki ƙarami da yawa. To ai kin ga ke kin san ashe ke in kika yi 20 ɗin kin shiga cikin sahun manya. To sai an gaya miki kuma rayuwarki ba ta da tsayi. Kuma za a gama yayinki. Ai ita fulawa ana canzawa. Duk abin da yake ado ake da shi, ai canzawa ake yi. Duk macen banza ai kaman fulawa ce akan titi. Duk macen da take ta banza ba ta gari ba, kaman fulawa ce akan titi. Ado kawai take wa titi, za a daina yayinta. Za a daina yayinta. Domin fulawa a titi aba ce da in ka taho za ka ganta sai ta baka sha'awa. Gobe ma in ka taho ka ganta za ta baka sha'awa. Jibi ma za ta baka sha'awa. Tun kana mata kallon minti 2 kan ka wuce. Akwai lokacin da in ka kalle ta sai ka kau da kai dan ta jiya ce. To za a wayi gari ma ka wuce sau 100 baka tsaya ka lura da inda take ba, saboda an gama yayinta. Sai an kawo sabuwa an kafa, sai ka ga mutane suna ƙarewa gun kallo. To haka duk macen banza take. Fulawa ce akan titi, za a gama yayinta. Kuma ai muna gani. Mun ga wata 'yar social media. Mun ga wata 'yar social media, wata mace da ta yi ƙaurin suna a YouTube, wacce yake tana cikin shahararru a batsa, bari ma in kama sunanta, Munirat Abdulsalam. Wannan Munirat Abdulsalam ɗin, abin da za ta ɗau hankali a Hausawa dai, ba a samu mace fitsararriya mara kunya ta ringa yin abin ta ringa yin miraran irinta ba. Amma yanzu ba dan yanzu da ka ji sunanta a bakina ba, ka yi tunani dan Allah kwanan ka nawa baka ji an ambaci sunanta ba. Amma da in an hau social media an yi wani lokaci ita kawai ake zance. Ko me ce kuma kalla ake, amma yanzu ina jin in ta bidiyon ma an daina kalla. Saboda an gaji da wannan abin da take. Ke ma role ɗin da kike na rahin hankali, kamar yau ne za a daina yayinsa.
Kamar yau ne za a daina yayinsa, ai daina yayinsa ake wannan. Wannan kawai shi ne. Assalamu alaikum warahmatullah.